Haɗakar ƙungiyar matasan Arewa maso yammacin Najeriya a jihar Sokoto. Matasa magoya bayan shugabancin Atiku Abubakar ƙarƙashin jagorancin Auwal Ila sun mayar da martani ga wata ƙungiya inda ta bayyana cewa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya yi tsufa ga jagorancin Najeriya.
Our resolution as far as the followers of Atiku in the whole of Northwestern region. We, the entire people of Coalition of Atiku Abubakar supporters, Northwestern Nigeria, wish to make our stand clear to the public that regarding the trending news over the media of certain colleagues, some sponsored and misguided youth from Benue, as they claim, although they sound more like IPOB terrorist supporters. Secondly, on the choice of presidential candidate come 2023, they raised some number of issues, ranging from age barrier, the shift of the candidature to Southeast, direct attack on the candidatureship of Atiku Abubakar and his personality as Wazirin Adamawa. Starting with the age barrier, we, the Nigerian youth, are not insecure or threatened by any contestant, no matter his age. But we believe in democracy, free and fair leveling ground. Those any person who deemed fit and capable of running for the presidential race is at liberty to do so, since nothing and absolutely no one is stopping from doing such. We cannot be at the mercy of anyone or any group conversing and pleading on our behalf. We are far better and bigger than that. On the issue of power shift, Nigeria is practicing true federalism that can always allow room for national consensus. But the use of the word "must" in seeking public mandate is outrageous and unacceptable. As nobody can compel us into voting for certain regions simply because he or she is threatening our peace or unity in a free, democratic country like Nigeria. Similarly, the call on Atiku to withdraw his presidential ambition was never meant for the betterment of this great nation or Nigerians, but rather a conspiracy attack using misguided youth in an attempt to destroy an already established and proven worthy presidential candidature of His Excellency the Wazirin Adamawa.
Wannan ita ce matsayin mutanen arewa maso yamma, matasa da dattijai da kuma mata masu jini a jika. Dalili na wannan taron shine a kwanukan baya wasu mutane da suka yi kirarin mutane ne na tsakiyar Najeriya, wato Middle Belt, sun yi taro suka nuna suna da niyya ko kuma suna biye Atiku lokacin nan, amma yanzu suna ganin kamar shekaru sun ja na Atiku, don haka ya sauka daga wannan niyyar. Bugu da ƙari, har suka hito suka nuna wani ɓangare na Najeriya shi dai zai tursasa ma jama'ar Najeriya amincewa da tsayar da ɗan takara na shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. To wannan shi ne matasanmu da ke nan waɗannan yankin na arewa maso yamma suka shirya wannan ƙalubalanta ga waɗannan da suka yi wannan magana kan cewa na farko dai Najeriya ƙasa ce wadda a dunkulalla, wadda ake kira mai kalmar federalism cikinta, wato dunkulalliyar ƙasa guda. Babu wani yanki da zai tursasa ma wani domin ya ce dole sai shi zai jagoranci ƙasa. Haka kuma babu wani dalili na cewa shekaru suna hanawa. Dalili, duk wanda ke iyawa, inda shekarun da constitution ya yi magana sun ba da dama, to babu wani wanda zai kawo cewa an jaye ko kuma wani ya tsufa ga yin takara. Don haka mun yi tsaye a wannan matsaya cewa Duk waɗanda ke nan wannan yanki na arewa maso yamma suna sanar da mai girma ɗan takarar shugaban ƙasarmu, wato Atiku Abubakar, da ya ƙara jan ɗamara, ba gudu ba ja da baya, mu shi za mu yi da yadda Allah, kuma muna neman goyon bayan kowa a ƙasar nan.
Abinda nake ƙara jan hankalin al'ummata da kuma mutanenmu, dalilin dai wannan taro shine jagoranmu Auwalu Ila. Babu gudu ba ja da baya, duk abin da ake buƙata na gudunmuwa ko na menene, za mu yi iya ƙoƙarinmu. Dangance da muga Allah ya tabbatar mana da babanmu, kakanmu, Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban ƙasar Najeriya.
Allah shaidda.
Da mutane suka ba da haɗin kai muka yi, kuma wanga kamar so mun faɗi na kuma kamar an fara. Insha Allah abubuwa sun nuna cewa muna da alamomin nasara, ko muna da yaƙinin Allah so za mu same ta.
A zantawarmu da wasu daga cikin magoya bayan Atiku Abubakar, sun shaida mana ba wani wanda ya cancanci shugabancin Najeriya irin Wazirin Adamawa.
Makasudin wannan taro shine, ba da jimawa ba akwai wani kira da wasu matasa wanda suke magana da yawan mutanen arewa ta tsakiya na cewa mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, Wazirin Adamawa, cewa ya kamata ya aje wannan kudiri nashi na takarar shugaban kasa saboda shekarunsu, cewa ya zo ya goya baya ga ɗan takara wanda yake da ƙananan shekaru from the South East na Nigeria. So makasudin wannan taro shine mu mai da martani da wannan kira cewa shugabanci ba abu ne wanda ya danganta da shekaru kawai ba. Ka gane, ya danganta, shugabanci abu ne ya danganci wa yake iyawa, wa yake da experience, wane na zai sadaukar da kai ne domin ceto Najeriya daga halin take ciki. Mu kuma ga namu ra'ayi mun kaskanta ko mun fahimci cewa babu wanda ke da waɗannan abubuwan da muka lissawa illa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Magoya bayan Atiku daga sashen arewa maso yammacin Najeriya, wanda muke ce ma da Northwest na Najeriya, wanda suka ƙunshi jihohi kamar guda shida haka. To mun haɗu ne domin ansa wasu 'yan tsagerarrun matasa waɗanda suka ce sun fito daga Benue. Ko da yake idan da ka saurari abubuwan da suka yi, za ka fahimci cewa waɗannan wasu matasa ne waɗanda wasu suka ɗauki nauyi, kuma sun yi kama da 'yan ƙungiyar nan ta 'yan IPOB da ake ce ma 'yan ta'adda, wanda kotu ta haddasa su a matsayin 'yan ta'adda. Based on maganganun da sun kai, wanda suka fito suna kira wai sai suka laɓe ga ƙarƙashin cewa wai ƙarancin shekaru, wai a'a, wai yanzu ya kamata a ce wai an mika kujerar mulki ga 'yan kudu maso gabashin Najeriya domin su ne ba su taɓa yi ba. To wai ni in tambaye ku, su 'yan arewa maso gabashi su sun taɓa yi? Wane shugaban ƙasa ne aka yi? Sannan idan aka koma maka wannan zoning da ake ta magana, zoning, zoning, shin ita PDP shekarunta 16 da ta yi, ɗan arewa shekara nawa ya yi? Idan ka ɗebe 8 na Obasanjo, ka cire shekara 6 na Goodluck, nawa suka rage? Su ne bayar abu ya ɗanyi. To yanzu za a da koko shi kenan, tunda ya taho ga harka ta mulki, sai a haɗe mu da PDP duk a sa cikin labule guda, mu da APC. Wancan na APC ne, arrangement ɗin APC ne. Wannan kuma ana maganar PDP, aikin cikin gida. So kuma mu ba ma mun ƙi ba. Ba muna cewa kada dan kudu maso gabashi ya fito neman kujerar shugabancin ƙasar nan ba, ba shi muke cewa ba. Ya fito idan ya san yana da abin da zai tallata. Amma ba zai yi wasu 'yan tsageru su koma gehe wai suna cewa wallahi wallahi in ba su ba, wai sam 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 an yi bankwana da zaman lahiya kuma ƙasar nan za ta watse. To sai me?
Da mata, tsohi da yara, cewa su fahimci cewa Atiku Abubakar yana ɗaya daga cikin mutanen da na dace su cancanta yi mulkin Najeriya. Abu na ɗaya, Atiku dai is experienced person, yana da jajircewa da ƙwarjini, kuma mutum ne wanda ya san ya kamata, sannan mutum ne wanda ke iya mai da taro sisi. Yadda situation ɗin Najeriya ke cikin wanga hardship na economy, to muna buƙatar wanda zai tawa ya saving Najeriya for crippling.
Masha Allah, daga ƙarshe wane kira gare ka zuwa ga matasa don su ƙara fahimtar ainihin tafiyar?
Ina kira ga matasa cewa su fahimta cewa Atiku is the answer. Saboda ko cikin jawaban shi da yake magana, ya alƙawari cewa kashi 48 Matasa za a yi shi because yana son ya jawo su sa su cikin tahiyar, su kansu su samu knowledge game da abubuwan da Allah domin da an wuce su ci gaba da tahiya.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.